Mafarkin zare yana da alaƙa da ba mu labari dangane da abinda ya shafi rayuwar mu ta yau da kullum, da kuma wato gudanawar alaƙar mu tsakanin mu da abokan hulɗoɗin mu, tsakanin mu da ƴan uwan mu, tsakanin mu da iyalin mu da shauran su. Saboda haka mafarkin zare yakan zama yana da alaƙa da baka bayani kan wani abu da ya shafi wa'innan al'amuran. Kai abu mafi girma daga wannan shine har da wani yanayi da mafarkin zare yake baka labarin cewar an maka sihiri, ko kuma sihiri da aka maka ya warware, ko kuma ana maka bishara zai warware. Ku biyo mu a wannan bidiyo domin saurarar wa'innan bayanai dalla dalla insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Wato shi zare da farko yakan yi nuni a bisa alaƙar mai mafarki da shauran mutane. Yakan zamo alaƙarsa tsakaninsa da mutane ta zamo ana masa bishara da cewa zata zama alaƙa mai kyau, alaƙa mai cike da farin ciki, alaƙa mai cike da alkhairai, idan zaren da ya gani ɗin ya zamo mai ƙarfi ne. Kamar yadda akasin haka kuma, idan zaren ya sassarƙafe, ya zamana wani ya shiga wani ya ƙuƙƙulle ta yadda kwance shi zai zamo abu ne mai wahala, to wannan yakan yi nuni a bisa damuwoyi da matsaltsalu, ko kuma ya zama zaren baida ƙarfi ta yanda da an ja zai tsinke. To wannan yana nuni a bisa raunin alaƙa da take tsakanin shi da mutane, ko kuma shirin da yake wa al'amura, wato shiri ne wanda yake wato ba mai ƙarfi ba. Ta yiwu yana shirin shirya wata harka, ko yana shirin shirya wani kamfani, sai yaga yana yin mafarkin zare da yake tsinkewa. To ana gaya masa ya sake shiri, ana gaya masa ya sake shiri, wannan shirin nasa ba mai ƙarfi ba ne ba. Saboda haka wannan a taƙaice kenan. Kamar yadda Shehun Nabulsi yayi bayani akan shima zare da Ibnu Sirina, wanda bayanin su ya zo kusan ɗaya. To shi zare wanda ya harhaɗe ya caccakuɗe, to wannan yakan yi nuni a bisa jayayya, yakan yi nuni a bisa rigima, hargitsi, kuma yakan yi nuni a bisa hargitsewar al'amuran ka na rayuwa. Idan kuwa ya wato zare ya harɗe ka a gefen jikinka ko a jikinka, kaga zare ya harhaɗe ka ya naɗe, to wannan ana baka labari an maka sihiri, ko kuma kana kewaye da masu hassada kenan, ma'ana anai maka hassada gagaruma. Dan haka kaga kenan sai ka tashi tsaye wajen neman magani. Kamar yadda tsitsinkewar zare yakan yi nuni a bisa yankewar alaƙa. To ta yaya ne zaka gane cewan sihiri? Kaga dai in zare ya ɗaɗɗaure ka ko ya harɗe ka ko ya harɗe kusa da kai, yana ba da labarin an ma sihiri. To ta yaya zaka gane kuma sihiri ya karye? Shine suka ce kaga zare yana fitowa daga bakin ka, kana yin aman zare, kaga kana aman zare. To wannan aman zaren yana ba da labari cewar sihiri ya warke ko kuma zai warke, amma zaka sha fama, zaka sha gwagwarmaya, kuma zaka tsira daga sharrin masu hassada. Idan kana fitar da shi cikin sauƙi, to sihiri zai warke cikin sauƙi. Idan kuwa kana shan wahala wajen fitar da shi, to wannan ana ba da labarin zaka ɗan sha gogayya kafin ka samu warwarar sihirin, amma dai ana ba da labari cewa za a warware. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.